Kamfanin Dangote ya ƙaddamar da tallafin rabon abinci na Naira biliyan 15 a wani mataki na rage adadin talauci a tsakanin al'umma. Gidauniyar Dangote ta ƙaddamar da tallafin rabon abinci na ƙasa a jihohin ƙasar nan, inda mutane miliyan 1 suka amfana. Alhaji Aliko Dangote ya tabbatar da cewa tallafin zai game dukkanin ƙananan hukumomin ƙasar nan 774 na kimanin buhunan shinkafa miliyan 1 mai nauyin kilo 10. Jihar Kano ta samu kaso mafi girma, inda mutane 1,200 suka amfana, wanda daga bisani rabon zai ci gaba a sauran jihohin ƙasar nan. Haka zalika, rabon shinkafa mai kilo 10 zai ci gaba a dukkanin sauran ƙananan hukumomi na jihar Kano. Bikin ƙaddamar da rabon abincin dai ya gudana ne a buɗaɗɗen ɗakin taro na fadar gwamnatin Kano da shugaban rukunonin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya samu halarta da kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. A cewar Alhaji Aliko Dangoten, sun ga dacewar raba kayan abincin ne ba wai kawai don magance matsalar yunwa ba, har da batun sauƙaƙawa al'umma wajen gudanar da rayuwa a ƙasa baki ɗaya. Hakan kuwa ya zama wajibi duba da muhimmancin zumunci da 'yan uwantaka da ke tsakaninmu da kuma haɗin kai a wannan lokaci da ake fuskantar ƙalubalen rayuwa. A wannan wata na Ramadan lokaci ne da muke sadar da halayen nagarta wanda ke taimakawa wajen tallafawa al'umma. Ina da ƙwarin gwiwar sanar da ku cewa wannan tallafi na yanzu na musamman ne, duk da cewar mun yi irinsa a ƙasa da wata guda da ya gabata, amma muka ga dacewar sake tallafawa al'umma, musamman a wannan lokaci na azumin watan Ramadan. Attajirin Alhaji Aliko Dangote ya shaidawa gangamin taron al'ummar cewa wannan ƙari ne akan tallafin da ya gudana na mutane 10,000 da ake ciyarwa kullum a jihar Kano. Ya ce tallafin shinkafar mai kilo 10 da ya ƙaddamar kimanin miliyan 1, wanda ya laƙume kuɗaɗe naira biliyan 15 a ƙasa baki ɗaya. Da yake jawabi, gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yaba wa shirin rabon tallafin kayan abinci, inda ya ce ya zo a daidai lokacin da ɗimbin al'umma ke buƙatar hakan. Gwamnan ya buƙaci kwamitin da aka ɗora wa nauyin rabon kayan abincin, ciki har da hukumar Hisba ta jiha, da su mai da hankali wajen aiwatar da aikin cikin gaskiya da riƙon amana don cimma manufar shirin. Wannan shiri zai taimaka wajen rage sauƙaƙa rayuwa, a cewar gwamnan Kano, inda ya sake ƙara jinjina kaso mafi tsoka da jihar ta samu. Zura Yusuf da ke zaman shugaban gidauniyar ta Aliko Dangote ta yi ƙarin haske kan ƙoƙarin Alhaji Aliko Dangote wajen tallafawa al'umma, inda ya ce shakka babu gidauniyar za ta ci gaba da baiwa wannan ɓangaren muhimmanci. Zaura Yusuf da ke zaman shugaban gidauniyar ta Aliko Dangote ya yi ƙarin haske kan ƙoƙarin Alhaji Aliko Dangote wajen tallafawa al'umma, inda ya ce shakka babu gidauniyar za ta ci gaba da baiwa wannan ɓangare muhimmanci. Mu ne a gidauniyar Dangote muke ganin ya zama wajibi a sanar da al'umma irin ƙoƙarin da yake yi don sauran al'umma masu kuɗi su kwaikwayi halayensa na gari na tallafawa al'umma, a cewar Yusufu. Rabon tallafin kayan abincin da Alhaji Aliko Dangote ya jagoranta na shinkafa miliyan 1 da ke ɗauke da kilo 10 na nuni da ƙoƙarin shi wajen rage raɗaɗin rayuwa da marasa galihu ke fuskanta da kuma ƙara danƙon zumunci a tsakanin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Saratu Haliru Muhammad Kurna daga Dala 360.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.